Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyidi. Wata rana Inna Ladi tana kwance a tsakar gida kan tabarma, Lawal na yi mata farfita. Dan yanzu ya zama shine kamar uba a gidan. Shi ke fita ya yi dako ya dan samu kuɗi ya kawo musu abinci. Wani tunani ta faɗa inda ta tuno abin da Mama Abu ke faɗa. To ni Allah ya yi zamana da ku ya ƙare a cikin gidan nan. Saura kuma ya rage gare ki. Ko ki cire banzar al'ada da ɗabi'ar da kika ɗaura wa kanki, ki rungumi ɗanki, ko kuma ki yi da na sani da asara mafi muni a kafar rayuwarki. Shawara na baki, domin yanzu tarbiyya da rayuwar ɗanki zai koma wani hannun. Idan kin jawo shi a jiki ya tsira, idan kuma kin basatar da shi kamar yadda kika saba ruwanki, ni kin ga tafiya ta ta har abada. Ban sani ba ko za mu sake haɗuwa. Kin fi kowa sanin ba ni da kowa a garin Zaria, daga ciranci aka auro ni, kuma yanzu haka can na yi. Allah ya ba mu alheri. Kuka Inna Ladi ta fashe da shi bayan gama tuno maganar ta da Inna Abu lokacin da za ta bar gidan bayan Malam Bawa ya sake ta. Daga bakin kwar gida Inna Abu ce riƙe da kugu wani mutum a bayanta. Ko da ta karaso sai da ta duka daidai kan Inna Ladi sannan ta ce, Ladi, kuka kike yi wai? Kuka fa? Ai ba yanzu ba ne lokacin kuka. Lokacin kukan na zuwa Ladi wallahi. Kin ji na ce wallahi ko? Allah sai ya muku hisabi ke da Ahmad. Kar ki ga ke ce mahaifiyarsa ki yi tunanin Allah zai barki. Wallahi Allah ba zai barki ba. Kuma kuka baki ma fara ba. Da a ce idanunki ya gane miki kamar yadda na ga Ahmad, da yanzu zawo kike yi a nan zaune, domin kin lalata masa rayuwa, kin cuce shi, kin tura shi ga halaka. Sai da na yi miki gargaɗi na ce miki ki jawo ɗanki a jiki domin tarbiyyar zai koma wani hannun, amma kika yi barz da magana ta. Ashe ashe inda Ahmad zai fada ya fi gaban tunanina. Na ɗauka ma a nan gidan a gaban ki zai lalace, ashe wani wajen mai mugun hatsari zai fada. Ladi, kin cuci yaron nan cuta mafi muni, kuma ina mai tabbatar miki ke ce kika cuci kanki. Yanzu wa gari ya waya, gashi nan daga ke sai 'ya'ya biyu a gaban ki, babu mataimaki sai Allah. Ahmadu babu wanda ya san inda ya nufa yanzu, me yake yi, yaya yake yi, a wani gari yake, duk baki sani ba. Ƙarshen rashin sanya raɓe ki ya ƙare. Yanzu ko bayyana Ahmad yayi, kashe shi za a yi. Ba kya jin kunya Ladi? Kin kuwa san maganar da ke yawo a gari? To cewa aka yi Ahmad ya yi miki fyaɗe, ke kuma kin masa baki ya shiga duniya. Shin faɗa min menene yafi wannan kunya yanzu a wajenki? Idan 'ya'yanki sun fita a nuna su, ke kuma har gida ake zuwa ganin ki duk saboda abin da ɗanki yake aikatawa, wanda ke ce sila. Ciwon zuciya ko? Ai yanzu aka fara Ladi. Wani irin rantse idanuwa Inna Ladi ta yi, zafafan hawaye na zirarowa daga idanuwan. Ƙoƙarin ɗaga hannu take yi domin kamo hannun Inna Abun, amma rawar da hannunta ke yi ya hana ta iya kama hannun. Inna Abu kuwa tana kallonta, amma sai taɓe baki take yi tare da matsawa gefe tana faɗin, kin tuna lokacin da Ahmad ya shigo cikin gidan nan yana ihu yana kiran sunanki ki taimaka masa ki duba bayansa? Kin tuna lokacin da kika wargo shi waje har sai da ya samu karaya biyu a hannu ɗaya, amma ko sau ɗaya baki taɓa leƙowa kin ga halin da yake ciki ba? Kin tuna lokacin da Malam Bawa ya ɗaure shi a cikin rana yana kuka yana roƙon ki taimaka masa ki kunce shi? Idan ma ba za ki kunce shi ba ko inuwa ne ki dawo da shi? Kin tuna lokacin da yake kuka yana roƙon ki akan idan wani abu yake miki wanda ke bata masa rai ki faɗa masa, shi kuma ya miki alƙawarin ba zai sake ba, kulawar ki kawai yake buƙata? Kin tuna lokacin da yake roƙon ki akan ki taimaka ki biya masa kuɗin makaranta? Kin tuna lokacin da yake kuka akan ki duba duwawansa lokacin da mara imanin nan yayi masa fyaɗe? Kin tuna lokacin da kuka ne ya ci ƙarfin Inna Abu sosai, da ƙyar ta iya tsagaitawa tare da cewa, wallahi Ladi, ko da a ce wannan kaddara bata afkawa Ahmadu ba, bana tunanin nan gaba zai ji kanki. An faɗa min komai Ladi, duk azabar da kika yi wa Ahmad bayan bari na gidan nan makota duka sun faɗa min. Wallahi da na san halin da Ahmad zai shiga kenan bayan bari na gidan nan, da ko kusa ba zan biye wa Murja mun yi faɗa ba har yayi sanadiyar bari na gidan nan. Ladi, idan na ci gaba da tsayuwa a nan wajen zuciyata zai iya ɗiba ta na makure ki har sai na ga baki numfashi. Tana gama faɗin haka ta miƙe tare da kallon wanda suka shigo tare ta ce, Anas mu je. Har sun kai ƙofar gida Inna Abu ta juyo tare da faɗin, haƙƙin Ahmad zai yi ta bibiyar ki har cikin kabarin ki idan har baki nemi yafiyarsa ba. Tana gama faɗin haka ta sa kai ta ficewarta daga gidan tana kuka sosai. Lawal ne ya kalli Inna Ladi tare da faɗin, innar mu kin yi babban kuskure, dukkan abin da Inna Abu ta faɗa gaskiya ne, haƙƙin yaya Ahmadu ne yake bibiyar ki har sai kin nemi yafiyarsa, kuma dukkan wani abu da ya aikata kuna da kamasho ke da babanmu. Hannunsa ta riƙe bakinta na rawa take faɗin, kar ka bar ni Ahmadu, kar ka tafi ka bar ni. Ba Lawal.
Da ta riƙe hannunsa ba. Hatta Umar zaro idanuwa yayi jin abin da tun da ya zo duniya bai taba ji ba, wato ta kira sunan Ahmad ko mai irin sunansa ita ba ta wasa da shi kuma ba ta kiran sunansa, amma yau gashi tana kiran sunan Ahmad ɗin. Ko kamun Lawal ya ce wani abu, wasu maza su biyar sun shigo gidan tare da doguwar tabarma kamar sun nannaɗo wani abu, jini kuma yana ɗiga a ƙasa. Tabarmar ta yi jagab da jini. Da mugun sauri Lawal ya miƙe tsaye, gabansa na wani irin faɗuwa. A nan tsakar gida gab da Inna Ladi suka shimfiɗe tabarma. Inna Ladi kuwa sai ƙoƙarin miƙewa take yi amma ta kasa. Mutanen nan kuwa da ke tsaye, ɗaya daga cikin mutanen nan da suke tsaye ya kalli Inna Ladi tare da girgiza kai yana faɗin, sai dai haƙuri, Allah ya amshi abinsa. Wasu mutane ne suka sassare shi har sai da ya mutu, wai sai sun ɗauki fansar abin da Ahmad ke aikata wa jama'a a kansa. Inna Ladi bata san lokacin da ta miƙe ta zauna ba, tare da rarrafawa ta buɗe gawar da ke gabanta. Wani irin ja da baya ta yi tana jin wani irin tashin hankali lokacin da ta yi arba da gawar Abubakar, kuma babu inda ba a sara a jikinsa ba idan aka cire fuskarsa, domin hatta tsakiyar kansa sara ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah Abubakar, kar ka tafi ka bar mu. Wayyo Allah Abubakar, mun shiga uku mun lalace, an kashe mana Abubakar. Abinda Lawal yake faɗa kenan yana ihu tare da kankame gawar Abubakar ɗin, wanda shi ma gaba ɗaya ya wanke jikinsa da jinin jikin Abubakar ɗin. Da sauri mutanen suka ja Abubakar ɗin tare da faɗin, haba Awwalu, babu kyau yi wa gawa irin wannan kururuwa, azaba kake masa da irin wannan kukan naka. Allah da ya kawo shi shine ya ɗauke abinsa, kuma dama ya fi kowa ƙaunarsa har ta mahaifiyarsa. Addu'a za ka yi masa kaji Lawal. Shi kam Lawal ko jinsa baya yi, sai ihu da kuka yake yi yana kuma ƙoƙarin fusgewa ya nufi kan gawar Abubakar ɗin. Da ƙyar aka samu aka fitar da shi daga gidan. Kankace kwabo gida ya cika makil da mutane. Inna Ladi kuwa zazzara idanuwa kawai take yi tana kallon gawar Abubakar, ta kuma kasa ɗauke kai. A hankali ta soma faɗin, ka manta ne? Ka manta alƙawarin da kai min Abubakar? Ka manta ka ce zaka dawo gida lafiya bayan na roƙi yafiyar ɗan uwanka? Ka manta wannan ko Abubakar? Haka za mu yi da kai Abubakar? Ba ka ce min zaka jira ni ba? Ba ka ce min zaka dawo gida ba? Ina da burin fita in nemo Ahmad in dawo da shi kusa da ni ya ji ɗumi na kamar ku. Ina da burin nuna masa soyayya da naɗe ina binnewa a cikin zuciyata. Wallahi Abubakar, duk cikin 'ya'yana babu wanda na fi ƙauna nake kuma jin sa har cikin raina kamar Ahmadu. Abubakar, ka tashi mu tafi mu nemo Ahmadu tare, in nuna masa ƙaunar da nake masa idanuwanka. Abubakar, dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Abubakar ta karasa maganar tana mai jan ƙarshen sunansa tare da rarrafawa ta rungume gawar tare da sanin wani kukan da ta daɗe tana tarawa kuma take son koyaya ta fitar da shi ko da kuwa kaɗan ne daga ciki. Matan da ke wajen ne suka yi sauran riƙota suna kuka don tabbas ta ba su tausayi yau. Tausayin da suka shiga yi tare da nusar da ita illar yin kururuwa akan mamaci. Abokan Malam Bawa ne suka yi masa wanka, wanda duk ruwan da suke zubawa a jikin Abubakar amma jini bai daina zuba daga jikinsa ba. Bayan an masa wanka an saka masa likkafani an gama shirya shi tsaf, sannan aka kira Inna Ladi ta zo ta yi masa addu'a tare da bankwana. Ko buɗe idanuwanta ba ta iya yi, sun kumbura sun yi luhu-luhu. Da ƙyar da taimakon Safara'u makociyarta suka shiga ɗakin Inna, inda Abubakar ɗin ke shimfiɗe akan tabarma, ya yi wani irin tsawo kamar babban mutum. Karki masa kuka Ladi, don girman Allah, a wannan lokacin addu'ar ki kawai yake buƙata. Abinda Safara'un ta ce mata kenan. Gwiwoyinta biyu ta zube a ƙasa tare da dafa kan Abubakar, wasu hawaye na zubo mata daga idanuwanta tare da faɗin, Abubakar, na yafe maka duniya da lahira, Allah ya amshi bakuncinka, annabi ya san da zuwanka. Tana kawowa nan ta fashe da kuka sosai, da ƙyar ta iya tsagaitawa tare da faɗin, insha Allahu Abubakar, na yi maka wannan alƙawarin, ba zan ƙara bacci lafiya ƙalau ba tare da kwanciyar hankali har sai na ga Ahmad ya dawo cikin 'yan uwansa. Zan kula da shi sosai, zan nuna masa ƙauna da narɗe ina dannewa. Ka sani wallahi duhun jahilci ne yayi ta ɗawainiya da ni. Na ɗauka kawaicin ɗan fari kamar cikon addini ne, ban san cewar mummunan kuskure nake yi ba har sai da mutanen nan masu kare haƙƙin ɗan adam suka ɗauko min wani babban malami ya yi min wa'azi tare da nuna min haƙƙoƙin ɗa akan iyayensa. Wallahi laifin duhun jahilci ne ya kai ni ga aikata abin da na yi. Ban taɓa yin makarantar addini ba ko bautar Ubangiji, ina yi ne kawai kamar yadda na taso na ga ana yin sa a cikin gidanmu. Na san dai ni musulma ce kuma Allah ɗaya ne, sannan dukkan wanda bai bauta masa ba wuta zai shiga. Wallahi ko alwala sai da na yi aure na iyata, karatun sallah ma ba yi nake yi ba dan ban san abin da ake karantawa ba, dungure dungure kawai nake yi. Duk sai da na shigo gidan aure na san wasu abubuwan. Ko kaɗan mahaifinku shi ma kamar ni haka yake. Rayuwa muke yi a cikin duhun jahilci. A ƙauyen da aka auro ni wannan ɗabi'a na ɗan fari ba wai al'ada kawai suka ɗauke shi ba, kamar addini haka yake. Dan wasu ma korar ɗan suke yi ya shiga dangi can, wani ma har ya mutu bai san asalin iyayensa ba. Ban san komai ba Abubakar, ban sani ba wallahi. Ta faɗa tana mai fashewa da wani irin kuka, har jijjiga take yi domin ba ƙaramin dauriya take yi ba. A duk sanda Ahmad ke neman taimakonta ita kuma take taimaka masa, dan gani take yi ko a ɓoye ta taimaka masa kamar.
Sabo ta yi wa Ubangiji. Ranar da kuwa aka yi wa Ahmad fyaɗe, ranar ba ta yi bacci ba, kuka ta kwana tana yi, sai ta yi kamar ta tashi ta je ta leƙa kicin ta ga halin da yake ciki, sai ta ga kamar Allah za ta yi wa laifi, sai ta fasa ta zauna dirshan tana kuka. Ta ce, Abubakar, daga yau zan nemi ilimi har ƙarshen rayuwata. Zan yi iya ƙoƙari na, ko da hakan zai saka in riƙa yawo a titi. Sai 'yan uwan Lawal da Umar sun yi karatun addini mai zurfi. Ba zan taɓa bari yanda duhun jahilci ya jawo fitina da bala'i ya jawo wa 'yan uwanka ba. Zan ta roƙon Allah ya kare min Ahmad da ma sauran 'ya'yana. Daga yau abinci ya daina shiga bakina. Azumin Annabi Dawudu zan fara. Sanadin haka ko Allah zai kare min Ahmadu na ya bayyana min shi a kurkusa saboda in nemi yafiyarsa. Insha Allah ba zan ƙara maka kuka ba ɗana. An ce kuka na azaba zai ƙara maka. Zan yi ƙoƙari in jure. Allah ya ji kanka Abubakar. Ta faɗi hakan tare da share hawayenta ta miƙe. Safara'u tana ƙoƙarin kamo ta amma ta ƙi bata wannan damar. Bango ta bi tare da ficewa daga ɗakin. Tana jiyo kukan Lawal da Umar lokacin da suka je ban kwana da ɗan uwansu. Sauran rintsa idanuwa ta yi ganin kukan na son kuɓuce mata, kuma ta yi alƙawarin ba za ta sake yi masa kuka ba sai dai addu'a. Har da ita aka yi masa sallah, haka ma rakiya, har sai da motoci suka bar layin, masu tafiya a ƙasa suka yi nisa, sannan matan suka juyo suka dawo gida aka shiga amsar gaisuwa. A can Lagos kuwa a gigice Ahmad ya farka daga suman da ya yi. Cikin wani ɗaki ya gan shi a cikin shi shi kaɗai. Kalan ɗakin ya shiga yi lungu da saƙo, kansa ne wani irin sarawa, ya saka hannu ya dafe kan. Saukowa ya daga gadon da yake kai ya fito daga ɗakin. Sun kai kusan su 15 a wani wakeken falo, kowa na zuƙar wiwi, wasu kuma suna shakar koken. Kallon ɗaiɗai ya yi musu har idanunsa ya sauka akan Oga Abasho. Kai tsaye wajen sa ya nufa tare da faɗin, ina ne nan, ina kuka kawo ni? Ba na ce na fita daga cikin ku ba, ku mai da ni gida, ba na son ku, ba na son zama a cikin ku. Wani dariya suka sheƙe gaba ɗayansu suna kallon sa. Wani wanda Ahmad bai san shi ba ya ce, kai yaro, wannan ƙungiyar duk wanda ya shigo ta mutuwa ke fitar da shi, sai dai idan mutuwar kake buƙata. Gaban Ahmad ne ya buga tare da saurin kallonsa, sai kuma ya kallo Oga Abasho wanda ke ta zukar wiwi. Ya ce, Ahmad, Ahmad kenan, ka manta yanzu ni ne uwarka kuma ni ne ubanka, kuma dukkan abin da na ce ka yi shi za ka yi? Babu inda za ka je daga nan, ka zo Lagos kenan har abada, kuma ina mai tabbatar maka ba za ka taɓa iya guduwa daga nan ba, domin nan gidan da muke ciki bala'i da masifin da ke cikinsa ya fi inda muka baro. Ko waje ka fita to daga nan sai prison, kai idan Zaria za ka koma ma nan ma ba masauki, domin kamun jami'an tsaro ma duk wanda ya arba da kai sunan ka gawa. Saboda haka nan ɗin dai shine ya kamace ka, kuma business yanzu aka fara, don duk wasu kuɗaɗen da na kashe masa sai na fanshe su a wajen ka wallahi. Idan kuma za ka iya biya na, bismillah, naira miliyan 5 ne, ka san haihuwa kuɗi suke yi. Yanzu kana bani za ka iya tafiya, idan kuwa babu su to zama ya zame maka dole, domin dole in fanshe kuɗi da kai. Ayyukan za ka yi min ni da ogana masu matuƙar hatsari, ba dai shahara kake so ba, ba dai mahaifanka kake so ka ƙona wa rai ba ta hanyar ƙaurin suna, to ka samu Ahmad. Yana gama faɗin haka ya zuƙi koken ta cikin hancinsa. Jikin Ahmad babu inda baya rawa, wani irin da na sanin kai kansa wajensa ne ya lulluɓe shi. Kuka yake so ya yi amma ya kasa saboda wani abu da ya zo ya tokare wuyansa. Duk laifinku ne, musamman ke inna, da kin ja ni a jiki kamar sauran 'yan uwana da duk haka bata faru da ni ba. Faɗin Ahmad kenan a cikin zuciyarsa. Jiki babu ƙwari ya juya ya koma cikin ɗakin da ya fito, dan ya gama sadaukarwa, mutuwa ce kawai za ta fito da shi daga cikin wannan gida. Amma shi da 'yan uwansa sai a lahira. Allah sarki Abubakar yana can yana kewata. Ya faɗi hakan yana mai tunowa da tsantsar ƙaunar da ke tsakaninsa da Abubakar ɗin, domin sau da dama idan Inna Ladi ta yi masa wani abun shi Abubakar ɗin ke kuka, ba wai Ahmad ɗin ba. Bayan shekaru 5 abubuwa da dama sun faru, daga ciki har da canzawar rayuwar Inna Ladi da 'ya'yanta. Duk wanda ya kalli Inna Ladi sai tausayi ya kama shi, ta tsotse ta lalace, gashi babu mataimaki sai Allah da kuma 'ya'yanta guda biyu maza wanda suke aiki tuƙuru domin ɗaukar nauyin gidan. Inna Ladi ta yi saukar Alƙur'ani lokaci ɗaya da 'ya'yanta, kuma ta samu sani akan sauran littattafan addini sosai. Ita kanta ta san yanzu ne take jin kanta cikakkiyar musulma, domin da can kawai tana amsa sunan musulunci ne. Lawal na da shekaru 15 yayin da Umar ke da 13. Babu irin nau'ikan sana'o'in da ba sa yi na halak domin ɗaukar ɗawainiyar gidan, kuma suna yawan ziyartar Malam Bawa a prison. Sai dai halin da yake ciki ba ƙaramin ɗaga masa hankali yake ba, dan hauka ce ta same shi, wanda da a ce a gida yake kuma an tashi tsaye akan lalurarsa to da tabbas zai iya warkewa. Sai dai yanzu cutar tasa ba ƙaramin tsananta ta yi ba sakamakon yan uwansa yan prison da suka ƙarasa haukata shi tuburan. Idan yana zaune shiru zaka ɗauka wani mai cikakken hankali ne, amma da ya soko wata maganar zai fahimci haukar tashi. Dan wani lokacin tsakar dare zai kwara baki yana kiran sunan dukkan matansa yana faɗin, Murja kina ina ne, zo kiranta min jaka ɗaya, ko kuma ya ce Abu ne kike ciwa kwala, zan fasa Ki wallahi. Ke Ladi, ba ni kwalbar man gyaɗa zan baki kuɗin. Ai na san ke 'yar albarka ce zaki bani. Idan kuma surutan kan 'ya'ya ya koma, haka zai yi ta kiran 'ya'yan nasa ɗaya bayan ɗaya. Idan kuma ya zo kan Ahmad sai ya fashe da kuka yana faɗin, "Ahmadu ka dawo, wallahi ban tsine maka ba, na yafe maka Ahmadu na." Sai kuma ya fashe da dariya, can kuma ya ƙara fashewa da kuka. Duk ya addabi 'yan ɗakin nasu da suke kwana tare. Duk kuma irin dukan da suke yi masa, hakan bai hana gobe ya sake yin wani ba. Wani lokacin idan yana zaune ko kuma suna aiki, sai su zo da gudu su ce masa, "Malam Bawa, ga Ahmad can a waje kaza." Sai ya kwasa da gudu ya yi wajen, sai ya kai wajen sai su kuma cewa gashi can ya koma can, nan ma ya kuma kwasa da gudu. Haka za su yi ta wahalar da shi har daga ƙarshe ya faɗi ya zube a wajen yana kwala kiran sunan Ahmad ɗin. A can Lagos kuwa, irin wahalar da Ahmad yake sha a hannun mutanen da yake wajensa a Lagos ba zai taɓa kwatantuwa ba, domin shi kansa Oga Abasho a ƙarƙashin wasu yake a can ɗin, sai ya zamana su masu Ahmad ɗin suna ƙarƙashin su ne. Da farko gardama ya yi musu akan abubuwan da suke saka shi masu hatsarin gaske, sai suka shiga gana masa azaba mai tsanani. Dukan safe daban, na rana daban, haka ma na dare daban. Abinci kuwa sau ɗaya suke bashi a rana, ko kuma su yi ta saka masa koken wanda ya fi ƙarfin kansa. Wani lokacin ma har sai sun cire rai ya riga ya mutu, sai su ga yana motsi. Ya yi wani irin mugun rama duk da kasancewarsa farin fata, amma dai ya yi duhu. Da azaba ta ishe shi sai ya amince da buƙatar su. Tun daga wannan rana suka daina yi masa azaba, suka jawo shi a jiki. Ubansu gaba ɗaya ya ja Ahmad a jiki sosai, dan shi haka kawai ya ji yana son Ahmad ɗin. Babu irin makaman da Ahmad bai sani ba. Sannan kuma a lokacin ne ya san irin bala'i da halakar da ya kawo kansa, domin kuwa babu irin barnar da ba sa yi. Gagarumin fashi da makami, harkar drugs, human trafficking, raping, duk babu wanda ba sa yi. Kuma idan za su ɓata 'ya'yan mutane, ƙananan 'ya'ya suke ɓatawa. Kuma a nan gaban kowa har Ahmad ɗin ake yi wa yaran fyaɗe. Duka duka a lokacin shekarun Ahmad ɗin 21 ne. Sun yi sun yi shi ma yayi, amma sam ya ki amincewa, dan ba ƙaramin kyamatar abin yake yi ba. Kuma duk lokacin da suka yi ma wata yarinya fyaɗe, Ahmad kwana yake yana kuka, har mafarkin abin yake yi, dan yara ne ƙanana wanda ba su wuce shekaru 10 ba, wasu ma ba su kai ba. Mai girma a cikinsu ita ce 'yar 11. Ahmad ya shahara sosai domin babu lungu da saƙon da bai sani ba a Legas. Sau biyu ana ɗaura masa tayoyi za a ƙona shi, Allah na kuɓutar da shi. Sannan an taɓa kama shi sau ɗaya, shekarunsa 2 da wata 6 a prison ɗin Legas. Kasancewar Oga David na son sa, shine ya shiga ya fita, kasancewar suna da mutane a gwamnati aka sako Ahmad ɗin. Zuwa wannan lokacin zuciyar Ahmad ta ƙeƙashe sosai, sai dai ba ta taɓa yin kisa da fyaɗe ba, amma kuma shaye-shaye ya zame masa kamar jinin jikinsa. Koken kuwa yanda yake shanta abin har mamaki yake baiwa Oga David. Akwai wani aiki da ya yi ba a ƙasar nan ba, ƙasar waje suka je shi da Oga David ɗin can Mexico domin sayo koken. Saura kaɗan a kama Ahmad, kuma da an kama shi kashe shi za a yi. Bayan sun dawo gida, Oga David ya ba shi kyautar miliyoyin kuɗi tare da freedom bayan ya yi wa Oga alƙawarin ba zai bar shi ba. Gaba ɗaya kuma dama hankalinsa yana gida, babu abin da yake son gani kamar 'yan uwansa, musamman ma Abubakar. Kai tsaye ya tunkari Oga David da maganar shi zai tafi Zaria ganin 'yan uwansa. Shiru Oga David ya yi yana tunanin anya idan Ahmad ya tafi zai dawo kuwa, amma da ya tuna yadda Ahmad ɗin yake yanzu, ya riga da ya saba da kayan maye da kuma kuɗi, sai ya ƙarfafa wa kansa gwiwa ya kuma amincewa Ahmad ɗin akan ya tafi. Sati guda tsakani Ahmad ya gama shirin sa tsaf, bai zame ko ina ba sai Caranci. Duk da kuwa ya kagu ya ga Abubakar, duk wanda ya kalla Ahmad da wuya ya shaida shi. Yayi fari, yayi mugun kyau, ya kuma ƙara cika. Shekarunsa 26 a lokacin, wanda lissafi ya kama shekaru 10 kenan da tafiyarsa Lagos. Kasancewar ya sha jin labarin Caranci a bakin Inna Abu da kuma kwatancen garinsu da kuma gidansu, kuma yana nan zaune darama kwakwalwarsa. Da tambaya ya isa har gidan su Inna Abu, gabansa na faɗuwa, yana kuma addu'ar Allah ya saka tana raye. Kasancewar wancan shekarun a gabansa aka harbe ta, yanzu ma kawai ya zo ne saboda ya samu nutsuwa a zuciyarsa. Ya daɗe tsaye a ƙofar gida yana kallon katangar da aka yi shi da kara, yana ɗan ganin mutanen da ke cikin gidan kaɗan-kaɗan. Wani yaro ne ya fito daga cikin gidan kansa ɗauke da farantin kayan talla, hannu ya saka ya fito shi. Yaron ya ƙaraso yana ƙare masa kallo ganinsa baƙo. Murmushi Ahmad ya yi tare da amsa gaisuwar da ya yi masa, sannan ya ɗan rage tsayinsa kasancewar yana da tsayi tare da faɗin, "Dan Allah ka san wata Inna Abu a nan gidan?" Shiru yaron ya yi tare da faɗin, "Inna Abu biyu gare mu a nan gidan, akwai Inna Abu mai hura, akwai kuma Inna Abu kurma, innar su Fauziya. Ita ba ta jin magana sai ta saka wani abu a kunne, sannan idan za ta yi magana da ƙarfi take yi. Harbin ta aka yi a kunne shine ta daina jin magana." Gaban Ahmad ne yayi wani irin bugawa da ƙarfi, zuciyarsa ta kuma amince wannan innar su Fauziyan kuma ita ce Inna Abunsa. Tana ina yanzu? Idan tana ciki dan Allah shiga ka ce mata ɗanta ya zo, yana nan waje yana jiranta. Faɗin Ahmad yana jin hawaye na taruwa a idansa, tare kuma da addu'ar Allah ya sa tana nan ɗin. Ba a nan gidan take Ba ai, tana gidan baban su Fauziya, can ne gidanta ai, ni ma hanyar can na nufa, mu je in nuna maka gidan. Yaron ya faɗa tare da yin gaba. Cikin sauri Ahmad ya bi bayansa, cikin zuciyarsa yana faɗin, kenan inna har ta sake yin wani auren ta haihu. A ƙofar wani gidan ƙasa suka tsaya, da hannu yaron ya yi masa nuni da gidan tare da faɗin, nan ne gidan innar su Fauziya. 50 ya ciro aljihunsa ya miƙa wa yaron tare da faɗin, karɓi wannan ka shiga cikin gidan ka ce wa inna Abu ɗanta ne ya zo yana ƙwar gida yana jiran izininta domin ya shigo. Ba tare da yaron ya ce komai ba ya shige cikin gidan da sauri, yana jin daɗin kuɗin da Ahmad ɗin ya bashi. A tsakar gida ya same su ita da Fauziya, yarinyar da ba za ta wuce shekaru 11 ba, tana wanke-wanke, fuskar nan ta yi butu-butu. Daga gefe kuma inna Abu ce riƙe da kara tana faɗin, wallahi ko za ki mutu sai kin yi wanke-wanken nan, ko tausayi na ba kya ji? Idan baki koyi aiki tun yanzu ba to sai yaushe za ki koya? Sai a je gidan miji a tashi ba iya komai ba ko? To daga yau duka ayyukan gidan nan ke za ki dinga yin sa, kar ki ga ke kaɗai gare ni kuma ina lallaɓa ki, ba haka ba ne zai saka in kasa baki tarbiyyar da ya kamata, kuma ki gama ki wuce makarantar Islamiyya. Turo baki Fauziya ta yi tare da faɗin, to ni fa inna latti zan yi a makarantar, kuma kin san bugu na za a yi. Ni dai dan Allah ki bari in tafi, idan na dawo sai in ƙarasa. Ko kamin inna Abu ta ce wani abu, muryar Musa ya doki kunnanta da ya saka ta yin wani irin tsam, sai kuma ta gyara hearing aid ɗin kunnanta da kyau, ta kalle sa tare da faɗin, me kace Musa? Wani ɗan gayu ne a waje ya ce in ce miki ɗanki ne ya zo yana ƙwar gida yana jiran izininki. Tun kamin ya ƙarasa ta fusgi zaninta da ke kan igiya ta yafa a jikinta tare da fita da mugun sauri. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.